Kenan ba komai. Allah zai warware. In Allah ya da za ta samu lafiya. Rukayya. Na so in sanar da ki wani abu da yake cikin zuciyata. To amma kuma ko da ki ba komai.
Ka gaya min man, ko zai taimaka wajen samun lafiyar ita inna ɗin. Ko?
Rukayya, da daga cikin rashin lafiyar. Amma kuma Rukayya, abin ne yana damuna a zuciyata. Kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi. Amma ba za ki gane ba. Rukayya, ina so ki sani, kuma ina so ki sa a ranki. Rukayya, ina son ki. Na daɗe ina so in faɗa miki cewa ina son ki. Wato duk lokacin da na zo zan gaya miki, sai in tarar da wani abu ya gifto cikin al'amari. Kuma sai ga rashin lafiyar nan. Ina son ki kuma ina so ki sani. Na gode. Zan koma.
Amarya, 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 kin ci gida amarya. Kai, haba amarsu.
Wai dama wannan gidan ka kawo ni? Kake ta faman yi min ƙarya da ƙarairayi, kai ne da gida. Ni gaskiya ba zan iya zama a cikin wannan gidan ba. Haba, ka sa ƙawaye na sai faman dariya suke muni. Tun kafin a ɗaura auren nan suke ta faman yi min dariya, ni ban san me yake faruwa ba. Ashe cikin wannan gidan zaka kawo ni, gaskiya ba zan iya zama a cikin wannan gidan ba.
Yanzu banda abinki amarya, ina kalmomin da kada in bai ake cewa ido ya kada idon ki ya rufe idan mutum ransa ya ɓaci, kada hankali ya gushi. Ina kalmomin da kike gaya mu, my sweetie, my darling, my kuma yanzu a nan da zaki ji abin nan ɗinsa menene? Kwana nawa EFCC ce suka kama kadarorin mai gidana suka riƙe. Nan da sati 2 za ki yi dariya, za a warwasa. Ki yi haƙuri amarya, da abin da in ruwanka bai isa alwala ba sai ka yi taimama. Ki yi haƙuri, ni shawara nake baki.
Kana ta faman wani maganar Dubai Dubai a cikin wannan gidan, a cikin wannan gidan ne za ka kai ni Dubai din? To wallahi barka in gaya ma, ba zan iya zama a cikin wannan gidan ba. Wai to shin ina ma gidan da kake nuna mana a waya ne?
La, shine nake gaya miki, ai kina ji, mai gidana, babban mai gidana da nake gaya miki, wanda shine mabubbuga ta a nan nake samu, shine EFCC suka yi bokin din gidajensa da kamfanin nukansa da waye shine. Amma yanzu komai zai settle nan da sati 2. Ki haƙuri ba amarya.
Kawai kai da kace da abin da kake gaya min dama ƙarya kake Ni gaskiya ba zan iya zama a cikin gidan nan ba.
Ba
Ba zan iya ba.
Haba amarya. To bara ki ji, ya haƙuri amarya, dan ban san ɓatar rana na ki dan yi min murmushin nan na soyayya. Abin da yake da akwai, bara an gaya miki wani abu da sati 2 kin ganni nan. Ba mai miki alƙawarin zan kai ki Dubai, zan kai ki Czechoslovakia. Eh, ki yi haƙuri ki ji, ai sai kin yi luwa a jirgi kin je yawon duniya. Ni zan ɗauke ki, ki yi haƙuri. Bara EFCC yanzu muna nan ana ta addu'a. Mai gidanmu ne, an suna da magauta sun sani a gaba suna ta addu'a, suna taimun kulumboto, amma ki yi haƙuri, za ki yi dariya. Amarya, ki kwantar da hankalinki kada wasu su yi mana dariya. Wannan auren an yi gwagwarmaya fa, kina ganin fa irin da aka, ki kwantar da hankalinki, za ki yi dariya. Ba amarya, dan Allah.
Hakan za ka kai ni Dubai a wannan gidan?
Yar talaka bar kuka. Sashen mutane
Na zafi inuwa ƙuna.
ke kallo.
Amma in ta san wata bata san wata ba. Ba dai ta shigo ba. An gama. Ai dama buri na ta shigo. Kuma ta shigo.
Ne duk sanda ya bullo, to dole sai ka yi shi kowa na bai so ba.
Ya ake ciki ne tun da na ji wayar ki na san ba hankali ba.
Ta mutu.
Ta mutu kuma sai da na faɗa miki da ce ki bari mutumin na gana mai azaba in kashe shi, kika ki yadda.
Bai san jin ki ba, bai san shan ki ba. Yanzu yarinya ma ta zo ta kwanta ta faɗi, kuma shi bai koma garin baya nan. To na rantse da sarkin da in ba yana ɗauki fansa a kansa ba, Allah tsina, in ba ido na idan mutumin nan, in ba yana hallaka shi ba, na kai su lahira ba. Shi yana ina?
Sati ɗaya kenan ban gan shi ba.
Sati ɗaya?
Ban gan shi ba.
Linki sai ki kira ni ki faɗa wa mutumin nan in ma aika ci zan gida.
Ta mutu. Ta
To yanzu ya za a yi?
Ka kira jama'a. Ta mutu.
Ai matsalan ma area nan, inda na wuce kawai a dinga wani nuna na ana faɗa min wai kawai nake siyarwa. Kuma duk da haka dai munafukai sun yi yawa. To amma yanzu kawai bari in je makarantar nan in samu almajiran nan a sayan da za a kawai a je a ɗan kakara ta a saye ta. Ko yaya? Ba wani abu. Allah ya sa can ya fi can. Ki haƙuri anti, ba wani abu. Na rantsi da Allah sai na ƙona mai aya a hannu ba yana kawo ajalinsa ba.
A shikenan ma, na ga lambar gidan ma, na gani, ba ruwanka, ya isa, ya isa. Salamu alaikum. Yau shikenan, ke ce nan. Da fito, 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 baiwa Allah mi magana.
Lafiya?
Dama ina son gaya miki, wallahi azimin duk kayayyaki na an kwashe mu, ke ce nan babu wata. Dan haka na biyo baya, maza ku gaggauta ku fito mun da kayayyaki na. An ɗauke mun laptop ɗina, an kwashe mun wayoyina, kuɗaɗe ni ban san ma adadin kuɗaɗen da aka kwashe mun ba. Wayansu manya-manyan muhimman files na duk kuka sa an kwashe mun. To bari ki ji, ni billahi lazi ba zan ɗau asara ba, zan lamunta ba. Ban ci nanin ba, nanin san ba za ta ci ni ba. Bukata ta bata biya ba, kuna so ku cuta mun da hankali, ku ja mun masifa. To wallahi an dawo mun da kuɗaɗe na.
Wallahi ban ɗauka, kana fitowa daga ofis ɗin ne ma na fito. Wallahi ba abu.
Ban gane kin fito ba, ina fitowa kun je kun haɗa baki da ke da shi. In barki a ofis daga jin cewar bala'i ya same ni, in kama hanya in tafi, shikenan a kwashe mun laptop ɗina da wayoyina da wasu muhimman kayayyaki na. A kuɗi ba aka kwashe mun. Kinga ni yanzu abin da nake so, ki taimaka dan Allah, kuɗin ma da kuke so in taimaka muku, bankin ma da zan yi zan fito muku da kuɗin, wayar duk an haɗa da layin an tafi da shi. Wallahi idan aka fito min da kayayyaki na, kin ga duk da na fahimci cewa a gidan matsayata kuke, gidan talakawa kuke, wallahi sai in siya muku gidan da yafi wannan. Ita ma hayan ɗau nauyinta, duk abin da za a yi sai a biya mata. Amma muddin ba ku fito min da kayayyaki na ba, wallahi ba zan lamunta ba. Don haka a fito min, je ki a fito min da kayayyaki na.
Ai ban ɗauka.
Ban gane ba, kamar ya baki ɗauka ba, bai Allah. Ki zo mun abu jajen abu kace, kuma yanzu ki je mun baki ɗauka ba, mahaukacin hauka ke yi. Ta ina zan fahimce ki? A fito min dan Allah ki je mun ba, kake ce mun komai, kake ce mun komai. Yawwa.
Kana fita ni ma na taso na fito daga ofis ɗin, wallahi ban ɗauka.
Sai kuka haɗa baki ko aka kwashe mun kaya. Shine mana. To ya zan gane? Baiwa Allah. Ni yanzu abin da nake so da ke, dan Allah ki shiga marar lafiyar, Allah ya bata lafiya, ni zan ɗau nauyin ku yanzu, ba wancan maganan ma, ni komai zan muku, a dawo mun da kayayyaki na. In kuma ba haka ba, wallahi ba ruwana, wallahi zan ɗau mataki. Haka kawai ku ja mun bala'i, karaya arziki. Zuwan ki shi kawai shi ne ya ja mun masifa.
Ban ɗauka.
Ina zaune cikin ni'imata.
Wallahi ban ɗauka ba. Yanzu haka sakamakon ba mu ma biya kuɗin ba, mun dawo gida. An koro mu ma daga asibitin, an ce sai mun kawo wannan kuɗi. Ina gida, da na ɗaukan maka ai da tuni ba za ka gani ba.
Wallahi, wallahi azimin, da ke da ita duk sai sa a kullum. Ni ke wallahi ban ma yadda da rashin lafiyar da ke ga ke, wallahi ban yadda ba. Da ganin ki simi simi kamar wata na kasasshiyar fara, ban yadda ba. Kuma bari ki ji, na baku daga nan zuwa kwana 2 ko a damun da kayayyaki na ranka ta kabdin su ofis ɗina, ko a aje mun ma ƙofar ofis ɗin na yadda, ko a kira ni a tawaya a ce mun an damun da kayana. In kuma ba haka ba, wallahi wallahi kin ji ne rantsuwa, zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanku. Kuma wannan yaron Da kuka zo min da shi, tuni na sa an kama shi, yana can a ɗaure a hannunsu, ana ta bincike a kansa. Bari ki ji, wallahi ke ma ba ki fi ƙarfin in haɗa ku har da ke da shi ɗin ba. Don haka ki gaggauta, in ba ki kuka haɗa da ke da shi, ku gaggauta fito min da dukiyata. Ni ina zaune lafiya, ba za ku zo ku ja mun fa, ba za ku ja mun tashin hankali ba. Don haka ni zan yi na ba ku daga nan zuwa kwana 2, in ba ku fito min da su ba, wallahi sai ranki ya ɓace. Kuma ki saurari zuwa na na ƙarshe, ba ruwana, ba sani ba sabo. Kin ga tafiya kamar mutunci.
Wallahi na ce maka ba ni na ɗauka ba. To shi kuma da kasa aka kama shi, me ya yi maka?
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka. Sashen mutane da idanu suke kallo, bar duba.
Cewar kamfanin shi ya kama da wuta, shi ne ya fita ibani. Ya ce da wayan shi da kuɗin shi da laptop ɗin shi wai ni na ɗauka.
Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Kin ga abin da nake faɗa miki, magana wannan taimakon ko?
Na shiga uku, inna.
Ki yi haƙuri, ki ta mata addu'a, ki daina kukan nan.
Bado, ya ake ciki?
Wallahi normal ne yanzu.
Ya ariyar?
Wallahi area kowa normal.
Kaga kwana 2 baka ganni ba ko?
Wallahi ban ganka ba, me ke faruwa ne?
Yarinya ce kawai ta gangara.
Allah.
Wallahi Allah, kuma yar gidan yayata ce.
Ah, ai gidan tumin taka da ka gaya mun.
Yes. Ka gane, dole sai an biya amma.
Dan Allah ki daina. Ki yi haƙuri mana, ki rinka mata addu'a fa. Ki yi haƙuri.
Ka san menene? Gada fa ta karewa malam, dole sai na fita na kai kayan nan. Kayan nan ba wanda ya sai shiga da su garin in ba ni ba. To kuma matsalar da take faruwa, to dan biri dole sai ya samu hanya. Sai fa ba haƙuri ake, haƙuri ake yi. Shi mamaci ba.
Baba, ya ne zaka mai burfi Kai shekaru irin na dabino.
Ka huta. Allah ya biya buɗin Allah.
Baba Ya fi buɗin ƙatu. Ya haƙurin kuma?
Allah ya haƙuri sai Allah.
Allah ya ƙara haƙuri baba.
Amin ya rabi.
Allah ya ji kanta.
Na gode fa. Na gode fa.
Biya mu.
Na gode. Dama shekaran jiyan ma na shiga labi, ka gane ko? Shi yaron nan ba wai ni zai rena a hankali. Yaron nan wai ni zai ci amana ta. Na rantse da sarkin da yake busan numfashi, kai ka san dawa akwai wata a ƙasa. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ito na idan sa in ba yana aika ci ba, Allah ya tsina.
To ai laifinka ne, kai muka ce ka ba mu kwangila abun mu gama da shi, kuma ka ki, ka tsaya kana to.
Dole kai zan sa.
To ba matsala.
Ko ɓaci te.
Ki yi haƙuri mana, ki rinka mata addu'a fa. Ki yi haƙuri.
Ke kuma ki daina kuka mana, ba kuka ake wa mamaci ba, addu'a ake dan tura masa mesa. Ki dinga dan yin ƙurhuwan lawun nan. Ka san matar da muke yi da shi ko billahi allazi la ilaha illa huwa, in na gansa in ba yana hallaka shi ina mai balle balle in ba mijin yayan nan da ba, in ya dawo gari ito na idansa in ba yana hallaka shi ba, Allah ya tsina.
Kawai yana zuwa ka gama da shi kawai baba.
Na rantsi da Allah yana hallaka shi.
Ka yi haƙuri fa, mutuwa ne. Ya za a yi ne? Kwana ya ƙare, ka yi haƙuri dan Allah.
In ban tare nan hankali, ya za a yi yarinyar nan?
Dan Allah.
Yarinyar nan ba ta da lafiya, wai ya ce a kawo wai tafasa, wai da tafasa, wai da rai ɗore. In ba yana hallaka shi ba, shi ma sai ya ji abin da ta ji ba, Allah ya tsira.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ai ta mata addu'a.
Ai ta addu'a.
A nan da ta A nan da ta wuce.
kawai ka jira.
Ku yi haƙuri, ku rinka mata addu'a dan Allah.
Ba wani abu, wannan matar ta wuce, amma za mu haɗu a lafi ba. Ka duro ina.
Zan duro mana don
Ko kashin baba ko kashin aljanna, saboda tension ɗin ya ɗan sauka. Ba wani abu. A gane? To kai ma za ɗan gyara. Ko kuma tunci matsalar ki da Allah. Mamaci ba wanne yake so ba, a dinga ɗan tura mai message mana. Irin kurhuwar lawun nan ita ake buƙata. Malamai sun faɗa. Maƙotan kama sai ga sai sun samu. Rage kukan bana.
Yanzu kin ga dai abin da nake gaya miki, ki yi haƙuri, Komai zai wuce nan gaba, za ki dariya sosai. Kuma inda suke miki dariya ne sai sun da suna kuka. Mun yi waya da Alhaji, albishirinki. Alhaji ya ba mu gida a Abuja. Komai da komai sai contact, lafiyayyen gida a GRA Abuja. Saboda haka abin da nake so da ki, ki haƙuri amarya. Kai, amarya, ga wannan. Kina ji ko? Wannan ki gani ba wani abu. Yaron na ya kawo kajin nan, ko da yake aikin ce mun ma kaji kanshin su ya dame ki, zabi za a kawo. To yanzu bara in kunna fita zan turo da zabin. Kina ji wata magana da nake so mi da ki. Me da ya kira ni ya gaya mun an gama komai. Yanzu kawai wani ɗan kuɗi ne da ya rage a sallami 'yan sanda. Saboda haka abin da nake so da ke amarya, ki yi haƙuri, kayan nan naki na waje da basu da babu gurin da za a zuba su da wayannan na cikin ɗakin can, ki so hale mu zan fita da su in sai da su, in haɗa da kuɗin wajena, sai in je in ba 'yan sandan nan ai abin nan ɗinsa. In Alhaji ya fito duk yaran sa ba da yake so sama da ni gata ne. Tsaya ki ji, mu da za mu koma Abuja, a Abujan nan fa gidan ban nuna miki a waya ba, kin gani gidan da yake ciki komai ba akwai shi. Hai, hada injin dama fura a cikin gidan. Kin ga yanzu dan kwalin nan ba ki daura da kanki ba, haka zaki ko inji ya daura miki dan kwali. Ni nake gaya miki ba. Haba amarsu ta, ba amaryata, menene a cikin shi abin da nake son gaya miki? Wannan so mun tafi ne za ki gani kuɗi ko kina ji na ko sai dai ki dinga haka a jikin ATM kina cira kina ba yan uwa da ƙawaye. Me kike ci na magana da Alhaji ya fito kawai? Ni abin da nake so da ke, ki yi min haƙuri, ki sa mun je in sai da su. Yanzu zan fita in nemo mai siyan su ya bayar aje a gama da yan sanda an rufe bakin su. Amarya dariya lalle adabi ya kin san ina san ki sweetie na, ba zan ba da ke ba. Hakan za a yi, karki damu.
To shikenan.
Yawwa amarya, yawwa amarya ta, haka nake so. To kin ga yanzu albishirinki har wani Allah ya amarsu kai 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 ki damu kawai, ke dai ki dai abin da yake so, ki ci gaba da yin addu'a.
Insha Allah ba komai.
Yawwa, yanzu bara in fita in je in nemo dillali da zai siyo wa'annan in haɗa in ba yan sanda, a gama da yan sanda. Kin san harka da yan sandan nan ba abu nan, a gama da su. Idan an gama da su shikenan, yanzu kawai EFCC tana saka mai gida mu nan albishirinki ne dan zo in harɗe kawai ki nemo buɗa. Amarya, ai kar ki damu, bara in nemo
Sai ka dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To baki muka yi a gidan kenan.
Ai dole ki ce a'a, kin san abin da kika yi. Gaskiya ba ki kyauta min ba. A ce bikin ki sukutun sai dai in ji an yi, haba mana.
Dama na san haka za ta faru, amma ki yi haƙuri, wallahi kin san abubuwa ne sai a hankali. To yanzu dai kina ji, shigo da
A'a, ba zan shiga ba. Daman na biyo ne kawai saboda in tabbatar da aka gaya min. Kin ga ma yanzu mijina ya kira ni ya taho daga Kaduna. Kin ga ko ba zan shiga in zauna. Ballantana ma bikin ba gaya min kika yi ba. A'a, ba zan zauna. Kin ga ma ya kira ni.
Gaskiya ya kamata a ce ki je.
Amma kuma ya naga haka aka ce mijin naki mai kuɗi ne.
Ke dai bari. Wani ya ce mini EFCC ne suka kama gidan shi, shi yasa yake yawa fama yake ta faman ɓuya to.
Allah ya kyauta.
To a mun ƙawata. To shikenan. Sai mu sake haɗuwa
waya. Ki ban nan banki in ya so.
Ita wancan wayan lambar nawa fa ko kin rasa shi ne?
Kin san ai waya ta ta faɗi, na canza layi.
To gashi.
To shikenan, sai kin ji ni.
Shikenan, ki da gida.
Ina ji. Eh, kin san ai wannan mutumin da ya gaya miki? To ya station wai na ɗiban masa kuɗi da laptop. Eh, to yanayin ma jikin inna da suka gani, police ɗin sai suka rubuta ba da beli. Kuma gidan ma da muke ba can gaskiya.
Sai ku ina yi sai kuna faɗa, kun ji? Ina faɗa ku ci gaban da ni, kowanne na nuna sai ku faɗa. Kuna ji?
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Kai, ku tafa wa kanku. Gaskiya kun yi ƙoƙari. To yanzu dai za mu ci tun daga shi. Za mu ci gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Kun ji ko? To yauwa, ya kamata kowa ya tashi ya tafi gida. Sai Allah ya kai mu gobe.
Amarya, to yanzu dai zuwa ne in gaya miki yanzu na fito bi sallama saboda zan tafi can kan wannan harkar ta 'yan sandan nan in ga kwana 4 za ki bani.
Gaskiya ya
Ki yi haƙuri amarya, na san ba za ki iya rayuwa ba ni ba amarya, amma kar ki damu. Yawwa, riƙe wa'annan kika ki kula da kanki, ki iya maintaining ɗin kanki, kar ki damu, za ki dariya. Haba amaryawa, ina gaya miki, habawa, ina faji da ki da duniya, ina son ki zan barki ba a san raina zan tafi in barki ba, amma wannan matsalar in ce a gama ta, mu yan gata ne. Habba, ina gaya miki kar ki damu.
To shikenan, ba komai.
Yawwa, ki mun fatan alheri, ki dinga kin san addu'ar amarya akan ango, Allah saurin amsawa yake.
To shikenan, Allah ya dafa mana.
Da lafiya, yawwa.
To Allah ya kiyaye.
Yar talaka yar baiwa ba duka mutane ba, yar talaka bar kuka.
Ka dai ga kaya sun yi?
Na ga kaya sun yi, komai daidai na gani.
To yanzu magana ɗaya akan
Gaskiya ne. Ka ga dai aikin nan mun saba ka kawo mun kaya da yawa.
To ai dan haka mu bana neman kowa sai kai.
To saboda haka gaskiya in ba 400,000 ba.
A'a, kar ka ce haka, za ka Ka ƙara ko 50,000 ne ni in siyar maka.
Iya wannan ba.
Ba na so mu dinga mun saba da kai, kai ni ka ba na neman wani ba. Ga su suna ta so mu kai musu bana abun nan. Tunda mun saba kar ka damu. Ka ƙara ko 50,000 ne. Kar ka damu.
Gaskiya ne matsala ta da kai, muna aiki amma sai ga kamar baka gane baka fahimce ni ba. Na gaya ma wannan abun in ba haka ba ba zan iya ba. Gaskiya ba za a iya siya.
Sababbi ne fa, ko zama ba a taɓa ya kansu ba.
Ba sun zama gwanjo yanzu. To ya za ka yi? In ba haka ba ba zan iya ba gaskiya. In ya ma to shi kenan, in bai ma ba. Hakan ma fa da mun saba ne na gaya ma haka.
Wallahi ka gane ko ni ban son mu dinga.
In ya ma malam na mata.
Ka yi haƙuri, ni ba na so mu dinka wannan mu'amala ce muke yi ciniki da kai mun saba. Kar ka damu, yanzu kuɗin da ko zuwa ne na ce ka ban aran su, ai kai mai iya bani ne. To abin da za a yi dan ya faɗi wani abu ko ya kai.
Gaskiya malam saboda mun saba shi yasa zan siye shi haka. Inda ba dan haka ba wallahi ba zan siye shi haka ba. Gwanjo ne fa. Gashi duk an kasa.
Ba ni kuɗin.
Bari na ma transfer to.
Ha? Daga ina kike? Dama ba ma ki a gida?
Wallahi na dan shiga ne mun dan gaggaisa da makota sai hakan yayi.
Gaskiya ne. A ga wannan ba ciki ba ina ta nan to wannan shine mai siyan kayan.
Mai siyan kayan ne yazo?
Eh, mun magana da shi. Kin ji yadda muka inda muka tsaya. Sai 400,000 zai siya.
400,000? To shikenan.
Amma dai ni ma na gaya masa kayan nan ko zama ba ya kansa.
To ai ni ma
Kuma abin da aka yi su kusan miliyan 1.4 aka yi su. To ne siya 400 to amma dai mu buri na dai a kashe wancan abu. Ko ni da ya ko nawa ne kinga kar ki damu.
To shikenan.
Shiga daga ciki ba za na wani yanzu. To, ke tafiya na duniya ina son ki zan barki. Yanzu ina kallon ki amarya ta zan haƙura na tafiya ta zama dole ya zan yi. To, yanzu menene abin? Dan abun dai sai ki haƙuri kin san dai yanayi na rayuwa da ake ciki. Kai, wannan rayuwa to, aike ko na yi ƙarƙaf dai ki yi haƙuri ki cancana wannan. Kin gane ko?
Dan ke zan tafi wannan neman nan. In na je na dawo, ɗan kajin nan da zabi su wannan salwa ɗin nan duk sai ki ga abun nan ɗinsa. Ai ki haƙuri.
A ba komai.
Wallahi ni gani ne sai wani dama kyau kike da dai kamar daman dai. To shikenan dai, amma yanzu dai ba da kan na hoto. To amarsu. To.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare mun kai, Allah ya kai ka lafiya. Yawwa, to amma fa akwai abin da nake so na gaya maka. Idan ka tafi dai, banda kalle-kallen 'yan mata.
Yanzu amarya, banda abinki, ni kuma wace mace zan kalla? Ni da Allah ya mun damdakatar isa na tsinci dami a kale, na ci karo da ke, ina ta addu'a daren Lailatul Qadr kuma ya haɗi, kuma na ci karo da ke. Wani kuma wani mace ni ba na kalle kalle a hanya ma ina tafiya in na ga mata ni ganin su nake kamar maza. Ai ba abin da nake kalla, ni ta ke nake yi. Zan fita ina ta kaina ya zan samu abin da za mu rufa kan mu asiri mu zauna. Wancan ma da kike gani, ai abin da sa na fito takara har ma na zo Allah ya yi min dangantakar na sure ki na yi wub da ke. Ai rasuwar uwar gida ne. Na gani yanzu baki ga abokai na matsokana ta suke yi ba, dan kira ake min wai na mata na mata. Wai tun da ne auren nan bana fita. Ya ga ko hira kin ga ina yi a waje? To ni yawa da na dawo ina tattare da ke da na to ina zan je ina kallon ki, kuma wace zan kalla? Ni ban ganin kowa a gabana. In ana kira na ma in dinga jin sautin muryarki a kunne na.
To shikenan dai.
Kar ki damu, ba wani abu. Kawai da ki cigaba da yi mun addu'a in je in dawo, amma ni kalla kallon mace kuma da ido na ina?
Allah ya tsare. Ai na san ba ka yi, kawai
Yawwa, ni ido na bai ganin kowa. In na rufe ido na wake nake gani. Ina tafiya in dinga jin uwa muryarki a bayana. Kuma menene a ba amarya?
To shikenan dai.
To shikenan.
Allah ya kiyaye. Allah ya kai ka lafiya. Allah ya kai ka lafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai.
A'a. Yaya.
Aisha.
Sani da zuwa na yaya.
Ban gane ba. Dama a nan gidan kike?
Yaya, a nan gidan ya ajiye ni.
Amma na yi mamaki da kika ce min kin yi aure kuma a kaki cikin wannan gida.
Sashen mutane da idanu ke kallo.
Wallahi yaya. Ya ce min ai EFCC ne suka kama gidajen mai gidansa. Yanzu haka ma satin shi guda baya gida gaba ɗaya, sati guda kenan baya gida.
Surprise. Dama ina gaya miki. Na ce muku ku bari in zo in ƙara bincike akan wannan bawan Allah. Kuka ce a'a, ai bayi da matsala, bayi da kaza. Dama na san ba zai wuce haka ba. Matsalar matasan nan na wannan zamani.
Yaya, babu yanda zan yi ne ni ma.
To ke ba kya tunanin ko zai rufta miki? A haka kike rayuwa a cikin wannan kabarin? Duba dubi inda kike rayuwa fa, Aisha.
Yaya, ni ma babu yanda zan yi ne. Babu irin tashin hankalin da ban shiga ba da na tsinci kaina a cikin wannan gidan.
Aisha, me yasa baki sanar ba? In baki ga Hajiya ba, ni me yasa ba za ki kiran ki gaya mun ba? Ki zo ki rayuwa a irin wannan guri.
Ya idan na gaya wa ji hankalinta tashi zai yi. Kai ma kuma in na gaya maka gashi ka riga ka tambaye ni a baya ba.
To gaskiya ba zai yi ba. Ban taɓa tunanin Aisha za ki iya rayuwa a irin wannan guri, a irin wannan akulki, kuma ki kasa gaya mun. Hankali na ya tashi matuƙa. Aisha, kira mun wayarsa yanzu yanzu nan in magana da shi.
Ya wayan shi ko na kira ma ba ta shiga, sati guda kenan ne ma in na kira wayan shi kwata kwata ba ta shiga.
Shikenan, na san matakin da zan ɗauka. Ki jira ni, ki tattara duk wani kaya muhimmi naki. Goban Allah kai mu zan zo in tafi da ki. Akwai inda zaki je ki zauna. San ba zai yi ba. Kamar ni a ce yar uwata ta zauna a irin wannan wuri, ba zai yi ba. Ba zan tafi da ke ba yanzu saboda kar in karya doka, amma goban Allah ya kai mu ki zauna cikin shirinki, ko wayarsa ta shiga ko kar ta shiga, ko ikiraki ko kar ikiraki, sai na tafi da ki. Ba yi ba ki zauna a wannan wajen ba, sam ba a dangina ba.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duka mutane ba, ‘yar talaka bar kuka.
Tashin mutane da idanu suke kallo, bar duba rigar wani har kai margwalo. Shi arziki kashi ne duk sanda ya bullo, to dole sai ka yi shi kowa na bai so ba.